Saboda haka ko mayaudara, hanyar annabi daban, ta mayaudara daban. Hanyar maƙaryata daban, ta annabawa gaskiya ce. Hanyar masu cin amana daban, ta annabawa gaskiya ce. Hanyar masu saba alkawari su faɗa abin da Allah bai sa su ba daban, ta annabawa ba sa daɗi ba sa ragi. Annabawa masu kaifin basira ne. Saboda haka ya ku ɗalibai, banda shan ƙwaya, ba a shan ƙwaya don a yi hadda, ba a shan ƙwaya don a haddace hadisi. Ku kiyayi kwaɗayi. Yan Kirislam sun karɓi kuɗin Turawa, an yi karatu ba amfani. Mutum ya tubi musulmi ya ce wai shi Yahudu ne, ko ya zo an kafa daular musulunci da jihadi ya ɗaura cross ya ce da shi da mai cross daidai ne. Billahi lazi, sarkin musulmi daban, sarkin cross daban.
Allahu akbar.
Ba ɗaya ba ne. A tuba dawo ga Allah.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون.
Ƙarya za ta ƙare. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin? Shin za mu sa musulmi kamar masu laifi kafirai?
لا يا شيخ.
Ga sarkin sarakunan jihar Yobe mai fika, ga majalisarsa, bai yi kama da kafirci ba, bai yi kama da kuros ba, bai yi kama da alamun luwaɗi da maɗigo ba.
Ko kaɗan ma. Allah.
Musulmi daban, kafiri daban. Afa na ja'alul musulmi na kal mujrimi? Shin za mu sanya musulmi kamar masu laifi kafirai? Amsa shine ba za a samu. Alhaji Muhammadu Sani da Alhaji Yahaya Jingir, tun kana saurayi kake wa'azi, ana so ka sauka yanzu. To ya kamata in gaya mana musulmi daban, kafiri daban. Allah ka tabbatar da digadiganmu akan hanya addinin ka madaidaiciya. Allah ka rushe Boko Haram. Mai rabo Allah ya sa ya dawo cikin musulunci. Marasa rabo Allah ka kare mu daga sharrinsu. Allah, kuɗinmu na Najeriya da aka yi sata ta rashin mutunci ta banki, ƙoƙarin a karya mana ƙasa.
Allahu akbar.
Allah ba mu da ƙarfi, kai ne mai ƙarfi. Allah ka ƙarfafi tattalin arzikin Najeriya. Satar da aka yi Allah ka ƙwato mana. Allah ya ƙara wa 'yan majalisun dokoki da dattijai daraja. Kun fara aikinku, ku ci gaba, kuna tare da taimakon Allah. Shugabannin shari'a a Najeriya, kun hau hanya, Allah ya ba ku sa'a, kada wani ya buɗe muku ido, mai gaskiya yana tare da Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wal ghafurur rahim.